In kana so ka san ayar da take nuni zuwa ga ishara zuwa ga waya, wayar hannu da muke amfani da ita, ta zo cikin Qur'ani. Aka rawa kallahu. Waya ta hannu ta zo a cikin Qur'ani. Wani zai ce ina take? Haka ne ko? To ga ta, Allah ya ba mu labari a
Jama'a, wai shin kuna da labarin cewa wai tuni ashe Allah Subhanahu wata'ala ya riga ya saukar da aya akan mining? Wata mu 'yan mining, ashe ma akwai aya ta musamman akan mu. Kwanakin baya, idan ba ku manta ba, lokacin da ake tashan mining na Telegram, malamai da dama sun fito sun kalubalance mu da muke kawo harkar mining da mutane suke samun kuɗi, ba sata ba, ba zamba ba. So alhamdulillah, aya ta sauka, kuma zan sa muku bidiyon nan ku kalla. Wani matashin malami mai kwazo da ya yi kokari, Ahmed, ya zakulo wasu ayoyi masu girma. Kafin in sa muku wannan bidiyon, wannan project din na Paralyze ya kamata mu mai da hankali akan shi. Duk wanda ya san cewa ya buɗe wannan project din, so ka mai da hankali, ka dinga zuwa kana danna mining. Ba kuma yanda mutane suke tunanin wai zaka riƙe waya kai ta haka, kai ta haka, kai ta haka ba. A'a. So ɗaya in ka danna, ba za ka ƙara danna ba sai kuma bayan awa 4 za ka danna. Idan kai sati kana yi, to ba za ka ƙara danna ba kuma sai bayan awa 8. Kai da baka buɗe ba kuma, kai ma kana da dama da zaka zo ka buɗe mining na Paralyze. Kyauta ake yi, ba sai ka sa ko sisi ba, ko sile 5 ba za ka sa ba. Kyauta ne Paralyze. Don haka zan sa muku wannan bidiyon, kuma zan nuna muku sababbi wanda ba su taɓa buɗewa ba, in nuna muku yadda ake buɗewa. Kuma akwai WhatsApp group ina, in kana bukata zaka iya zuwa kai maka shiga dan ka rinka samun update. Da farko, kafin in sa muku wannan bidiyon, so bari in nuna muku yadda ake, ko da ke bari in fara sa muku wannan bidiyon, a ƙarshe sai in nuna muku yadda ake buɗe wannan abu. Mu kalli wannan bidiyon ni da
In kana so ka san ayar da take nuni zuwa ga ishara zuwa ga waya, wayar hannu da muke amfani da ita, ta zo cikin Qur'ani. Aka rawa kallahu. Waya ta hannu ta zo a cikin Qur'ani. Wani zai ce ina take? Haka ne ko? To ga ta, Allah ya ba mu labari a mu kalli ayar da kyau. Allah cewa yi ya ayyuhal ladina amanu, ya wanda suka yi imani, la yabluwannakumullahu, da sannu Allah zai jarabce ku. Ashe jaraba ba a yi ta ba ko? Kaga la yabluwanna abu ne wanda zai zo nan gaba. Haka ne? Sai Allah ya kawo lamul qasam ta rantsuwa. Tabbas wallahi Allah sai ya jarrabe ku da wani abu a nan gaba. Kenan lokacin da ake saukar da Qur'anin, su sahabbai babu abin a lokacin su. Amma me? La yabluwannakumullahu, Allah zai jarrabe ku bi shay'in min as-sayd, da wani abu na farauta. An ce as-saidu shine duk abin da kake iya amfani da shi ka farauto wani abu. Da Allah, muna farauto kuɗi a waya ko ba mu farauto kuɗi? Yanzu me ake farauta kuɗi a waya? Ita farauta na nufin duk abin da zaka kamo wai amfane ka. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd, Allah zai jarrabe ku da wani abu na daga abin farauta. Kun ga Allah bai faɗi abin ba, bai ce dabba ba, kawai ce min as-sayd. Sai ce tanaluhu aydikum, shi wannan abin hannunku ne zai tattafa ya dinga amfani yana motsi dan ya kai zuwa ga samun wannan abin. Ina fata an gane. Ba haka muke a waya ba? In zan yi transfer ba daddana nake ba? Shekarun baya ba an yi mining ba? Aka dinga daddana, aka dinga bubbubub, ana bubbugo kuɗi. Kaga me? Tanaluhu aydikum wari ma hukum, da kuma mai kibiyar ku. Kaga wari ma hukum shine zai koma kan farauta ta dabbobi. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce Allah ya jarrabe ku da waya ne li ya'lama Allah, saboda Allah ya san man yakhafuhu bil ghaib, waye in ya shiga daki ya buye ya kwanta zai ji tsoron Allah a cikin wayarsa. Ina fata an gane. Kun ga sai Allah ya ce famani ita da ba'da zalika, wanda ya ƙetare iyaka bayan Allah ya bashi kuɗi ya sai wayar, kuma ya hore masa ya sa data a wayar, kuma ya sa kati a wayar, kuma ya wayar caji ta kama, sai ya je ya ƙetare iyakar Allah gurin saban Allah a wayar, falahu azabun alim, Allah zai mishi azaba mai radadi. Yanzu kaga ayan nan ta nuna mana ga waya nan karar a cikin Alkur'ani. Ina fata an fahimci wannan. To kun ga wannan yana nuna mana cewa da yawan abubuwa a cikin Qur'ani suna nan, Allah Subhanahu ta'ala ya aje su. Da yawan abin da muke amfani da su a yau tun Allah ya bada labarin su cikin Qur'ani. Kawai galiban mu ne ba ma iya fahimta, sai mu ɗauka kamar abubuwan zamani yanzu suka zo. Hatta jirgi wannan aka maka, jirgin sama da ka gani, tuntun Allah ya gama da shi cikin Qur'ani. Jirgin sama Allah ya bada labarin sa a cikin Suratul An'am. Allah Subhanahu ta'ala ya kawo ta aiki cewa faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Ko Allah ya ce wanda duk Allah ya nufin ya shiryar da zuciyarsa, sai Allah ya haska kirjinsa ga fahimtar musulunci. Yanzu mutum yana kafiri kawai sai kaga ya fahimci musulunci saboda Allah ya buɗe zuciyarsa. Haka ne? To sai Allah ya ce wa man yurid an yudillahu, amma wanda Allah ya nufin ya batar da shi, ya mutu a bata, ya mutu a kafirci, ya je ya shiga wuta, sai Allah ya ce ya ja'al sadrahu dayyiqan haraja, sai Allah ya sa kirjinsa ya zama yayi nauyi wajen karɓar gaskiya. Sai Allah ya kwatanta wannan nauyin, sai ya ce ka annama yas'adu fis sama, nauyi da taurin da zuciyarsa take yi kamar wanda yake nufin tashi sama ne. Ina fata an gane. Ku tambayi duk wanda ya taba shiga jirgi ya je hajji ko umara ko ya je wata ƙasa, kai ko ma a ce Lagos ka je ko wani waje, da Allah lokacin da jirgi ya shiga, aka shiga aka kunna shi zai tashi sama, Bayan ya gama gudu a ƙasa, in ya yunkura zai tashi, ya zuciya take? Sai ka ji gaban ka ya faɗi, irin faɗuwar gaban da mutum zai zo ta bayan ka ya baka tsoro lokaci ɗaya, zaka ji gaban ka ya faɗi, sai ka samu wasu 'yan mintuna kafin ka dawo normal. To irin wannan faɗuwar gaban da mutum in zai tashi a jirgi ake ji, shi yasa zaka ji an ce su daura belt, a yi waye, a yi waye, saboda a samu saukin abu. Amma duk yadda kai, sai ka ji wannan faɗuwar gaban saboda an yunkura da kai sama. To shine sai Allah ya kwatanta zuciyar kafiri wanda ba zai karɓi musulunci ba, sai ce ka annama yas'adu fi samai, kamar mutum ne yana ƙasa sai ya yunkura ya tashi sama, zuciyar za ta yi nauyi. To haka kafiri yake. Wannan ka annama yas'adu fi sama, Allah na nufin a nan gaba akwai abin da za mu halitta zai zo ya tashi da ku sama. Me yake tashi sama yanzu? Jirgi ne. Dama ya faɗa wa yakhluqu ma la ta'lamun, Allah zai halicci abin da ba ku sani ba a nan gaba. Akwai sciences na Qur'ani jama'a da yawa.
Kun ji bayani ba? Kun ji bayani dalla dalla. Akwai matasa da suke tasowa, matasan malamai da suke bincike, amma mu kash, mu iyakacin Qur'ani kawai ake koya mana yadda ake karantawa da yadda ake fassarawa. Fassarawa ma ba kowa iya ba. So malamai na da can da kuka sani, malamai na da can, duk wani technology da ka gani da harkar likitanci da har duk wani kai harkar kere-kere, malaman musulunci su ne suka kawo wannan abu. Turawa da kake ganin su da Yahudawa sun yi karfa karfa ne, sun ƙwace a hannun musulmai, suka kakkashe wancan malaman, suka ƙwace komai, littattafan suka kona su, suka maida littattafan ya koma na yaran su. Wancan malaman aka kashe su, aka ƙwace ilimin. So don haka mu musulmai mu ne muka zo duk wani ilimi na kimiyya da ka sani a duniyan nan, musulmai su ne, mu ne muka zo da shi, musamman ƙasar Iraki. Wannan ƙasa tana ɗaya daga cikin ƙasa a wancan lokacin, wancan zamanin da malamai suke ƙoƙari. Ba fa malamai irin na yanzu ba. Malamai na yanzu yawancin su gaba suke da junansu, ba abin da suka iya sai zage-zage, sai kafarce kafarce. Wannan malamin ka ga yana jin haushin wancan malamin, wannan malamin ka ga yana kafarta wancan. Malami ne fa zaka ji ya ce ma ga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce gaba babu kyau, duk wanda yake gaba da dan uwan sallah ma ba za ka karɓa ban yayi kwana 40 yana gaba, amma su ma gaba suke yi. To kaga ba su girmama manzon Allah ba. So don haka mu sani malaman da su ne malamai da suke zuwa su yi halwa, su je su kulle kansa a ɗaki, su yi halwa, su yi kuka, su yi waye, zai ga Allah kawai ya ba su basira su gano ayan nan, wannan ayar ga abin da take nufi. Duk ayar da ka gani a cikin Alkur'ani akwai abin da take nufi. Jama'a, wanda yake so ya buɗe Paralyze, mu je zuwa, ka je cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan Paralyze. Bayan ka rubuta, za a tura maka da OTP a email ɗinka, ka ɗauko ka sa. Bayan ka sa email ɗinka, so sai kuma wannan shafin zaka cika wannan shafin. Farko suka ce username, ma'ana sunan banza. In sunanka Sunusi ne, kila ana kiranka Kuli Kuli, to ka rubuta Kuli Kuli 7. Sunan banza dai zaka sa haɗu da number. So bayan ka sa wannan, sai ƙasar ka, ka sa ƙasar ka in ka ɗan Najeriya ne ko Ghana ko Niger, sai kuma email ɗinka, sai kuma ka create na password. Aka ce ka ƙara create, ka ƙara maimaita abin da ka rubuta na password ɗin, sai ka ƙara maimaitawa. Sannan aka ce ka sa invitation code, wanda ya gayyace ka, to ka sa sunana. Wannan lambobin shine nawa, yadda ka gansa haka haka zaka rubuta. In akwai wanda ya gayyace ka kuma ka sa nashi. Sai dan akwatin nan aka ce ka cike shi. Bayan ka cike shi, aka ce ka create account. Bayan ka yi create account, to ka gama. Sai ka zo ka yi login in. Za ka zo ka yi login in, ka sa email ɗinka da kuma password ɗinka da kai creating. Daga nan sai kuma wajen da za ka zo ka yi mining. Screenshot na biyu, ka danna wajen can sama, ga yanan screenshot na uku, aka ce start mining, sai ka danna gun. Shikenan. Duk bayan awa 8, ai duk bayan awa 4 za ka yi wannan abun. Bayan ka yi sati kana yi, to za su mai dama shi ya koma awa 8. Za a nuna maka slicing, ka danna slicing, sai bayan kuma awa 8. Sai kuma verifying da za ka yi na email ɗinka, ka tabbatar da ka yi wannan abun, domin in ka canja waya ko matsala wani abu wai ka ta samu, za ka iya dawo da account ɗinka wajen cire kuɗi kenan. So mu je zuwa, ka danna wajen kan mutum ɗin nan. Bayan ka danna wajen kan mutum, zai nuna maka ga yana an ce verifying email, to sai ka danna gun. In ka danna gun, za su tura maka da OTP, sai ka ɗauko OTP ka sa nambobin nan a email ɗinka. Bayan ka sa, ka danna confirm. Shikenan, email ɗinka zai zama kamar nawa. Ka gama kenan. Shine kawai abin da za ka yi. Me nake so kuma yanzu? Ku danna min sharing, ku yi liking, ku yi following ɗin account ɗina don samun update. Za ka iya dan ka duba a bio ɗina, akwai link na ajiye na group, na WhatsApp group ɗina da za ka ringa samun update. Jama'a, ya kamata mu dage da bincike. Duk abin da wani zai kawo ma a duniya nan, ko babanka ne, ka yi bincike. Kakka yadda, ko ni yanzu da nake wannan magana, kakka yadda da abin da na kawo ma hatta sai ka je ka yi bincike. Kila ka binciko abin da ma ni ban zo na faɗa ba. Kakka ga wannan malami ne ya zo ya gaya ma abu, ka yi bincike, ba annabi ba ne ba shi. Allah ya ba mu sa'a jama'a, sai an jima.